Da gaske Adam A. Zango ya taɓa yi wa Nafisat Abdullahi ciki? Amsa ga zargin DOCB. Masu fim ɗin ƙaddara sun baranta kansu da kalaman Nafisa. Rigimar Sultan da 'yan unguwar Ɗorayi. Har yanzu dai Nafisat Abdullahi ce ke ci gaba da trending tun bayan kalaman da ta yi na suka aure, wanda ake taimata raddi, wasu na zagi da aibata ta da sauransu. Wanda cikin masu mai mata da martani wani ma'aikacin lafiya, kamar yadda ya rubuta a shafinsa na Facebook mai suna DOCB, ya yi wata magana da ta ja hankali na, inda ya rubuta cewa, "Nafisa Abdullahi, wai ba ke bace kwanakin baya kika yi mutuwar san Adamu Zango ya aure ki ba? Ba ke ce rikicin har ya kai ga kin fito duniya kin ce Zango ya yi miki ciki ba? To wani marasa memory ne zai aure ki? Ai dole ki kushe aure." Duk da kuwa yana ganin laifin Nafisa, duba da wannan batu da ta yi cin mutuncin iyayenmu mata ne, kuma cin mutuncin addini ne. Amma gaskiya ko ta kare ce a bashi a barsa. Wannan batu na DOC da har ya fara karaɗe shafukan sada zumunta, wanda har wasu daga kafafen yaɗa labarai na ƙara wallafa maganar tasa, gami da haɗa hotonsa da na Nafisa. Yasa ni ce bari ne ƙarin haske kan wannan batu. A shekarar 2014 zuwa 2015 ko wani abu kusa da haka, kamfanin Kabugawa Film Production sun yi fim mai suna Cikin Waye, wanda Nafisat Abdullahi ce da Ibrahim Mai Shinko a cikin shirin. Wanda a cikin fim ɗin bayan tarewarta tana amarya aka fahimci tana da ciki, wanda rigima ta kai har ga shari'a har gaban alƙali. Ana tuhumar ta cikin jikinta na waye, ita kuma ta ce bata taɓa sanin wani ɗa namiji ba. Aka dinga dambaruwa. To wannan fim ɗin shine aka ɗauki hoton Nafisat Abdullahi a kotu ana shari'ar. Aka dinga yaɗawa cewa ta kai Adam A. Zango ƙara kotu yayi mata ciki, wanda a lokacin ana zargin suna soyayya ne dama a zahiri. Wannan jita-jitar ta samu karɓuwa kuma an yi ta yaɗa ta har sai da wasu kafafen yaɗa labarai suka musanta zargin, gami da fayyace inda jita-jitar ta samu asali. Wanda ko kwanan nan an yi wa Maryam Yahaya irin haka. Daga ganin da jariri a hoton da aka yi a wurin fim, kuma aka yi sa'a lokacin da aka yi hoton ta ɗan ƙara cika, sai aka ce ta haihu ba tare da aure ba. Irin wannan dama ba sabon abu ne ga 'yan fim, amma batun gaskiya wannan magana ta cewa Adam A. Zango ya yi wa Nafisa ciki har ta fito ta koka ba gaskiya ba ne. Amma batun cewa sun taɓa soyayya, wanda ko shi Adam A. Zangon ya tabbatar a cikin wasu zantawar da aka yi da shi. A wani ɓangare kuma kamfanin Abnur Entertainment ne suka saki sanarwar baranta kansu da kalaman Nafisat Abdullahi, wanda wasu ke ganin hakan yana da alaƙa da yadda cece kucen da Nafisan ta shiga yana ƙoƙarin jawo shirin nasu bakin jini. Inda a cewa wani ma'abocin Facebook mai suna Sada Suleiman Usman, postin suka da ya shafi fim ɗin, suka ga 'yan comment section suna maganganu shigen irin maganganun da aka dinga yi wa Lawan Ahmad na cewa an daina kallon fim ɗinsa da sauransu, wanda hakan ya tilasta kamfanin suka yi wannan sanarwar. A wallafar da suka yi a shafinsu na Facebook, kamfanin na Abnur Entertainment sun wallafa cewa, sanarwa. Muna sanar da jama'a cewa fim ɗin ƙaddara da ɗaukacin masu shirya fim ɗin ba su da wata alaƙa da kalaman da Nafisa da Abdullahi ta yi kan batun aure. Ra'ayin da ta bayyana ra'ayinta ne na ƙashin kanta, kuma baya wakiltar manufar fim ɗin ƙaddara masu shirya shi ko duk wani ɓangare da ke alaƙa da aikin. Mu a matsayinmu na masu shirya fina-finai, muna mutunta darajar aure da muhimmancinsa a cikin addini da al'adarmu. Haka kuma muna Allah wadai da duk wani furuci da zai iya rage martaba aure ko ya jawo rudani a tsakanin al'umma. Muna roƙon masoya da masu kallon fim ɗin ƙaddara da su bambanta tsakanin ra'ayin mutum da kuma manufar aikin da ake gabatarwa. Fim ɗin ƙaddara aiki ne na nishaɗantarwa da faɗakarwa, kuma ba shi da wata alaƙa da wannan batu. Mun gode da fahimta da ci gaba da goyon bayan ku. Abnur Entertainment masu shirya fim ɗin ƙaddara. Allah ya kyauta. A nan kuma jarumi kuma producer Sultan Abdulrazak ne ke fuskantar barazana daga mutanen unguwarsa ta Ɗorayi, inda ya gina wani katafaren bene mai hawa biyu, wanda ya bayyana film house ne ya gina, inda za a dinga ɗaukar fim, inda ya falaka biyar ko sama, da ɗakuna birjik da wuraren shaƙatawa da sauransu, don kawai a dinga ɗaukar fim. Lamarin da 'yan unguwar suka ce ba su lamunta ba.
Jama'a, ga dai shi nan saura kiris, in Allah yadda nan da kwana 10 za mu buɗe shi, First Kannywood Film House da aka taɓa ginawa a arewacin Najeriya. Shine First Kannywood Film House da muka gina da yardar Allah, kuma za mu.
Assalamu alaikum jama'a, barkan ku dai. Wannan shine ciki da wajen film house da muka gina wanda ake ɗan dambarwa a kansa a yanzu haka a unguwar Ɗorayi, wanda wasu mutane tsirari guda biyu suka tashi suka ƙirƙiri maganganu marasa daɗi suka yaɗa, suka je suka dinga bi gidaje suna samun mutane suna gaya musu akan cewa an gina wani mummunan guri da zai iya ɓata musu tarbiyya ko da za a dinga yin wani abu mummuna a gurin. Shine da wannan ne dalilin da yasa muka yi bidiyo na cikin gurin muka ɗora waɗanda su aka je aka ɓata wannan su gani. Akwai masu kyakkyawar zuciya a cikinsu wanda har ga Allah ba da wani mugun nufi suke ba, rashin sani ne. Su yasa muka ɗauko cikin inda aka gina ɗin ku gani. Idan da akwai wani baƙon abu da aka yi wanda ake tunanin zai zama abin da zai ɓata wa mutane tarbiyya a cikin nan, ku kalla don Allah. Jama'a, ku kalla don Allah ku gani. Babu wani baƙon abu da muka yi a nan face irin abubuwan da muka saba zuwa muna haya a gidajen masu kuɗi muna ɗauka domin mu ɗauki fim ɗinmu, ya sa muka zo kuma muka gina shi a nan. Ta yaya wannan zai lalata tarbiyyar wani? Kai da kake waje kan hanya kana tafiya, mu da muke ciki mun killace kanmu muna ɗaukar fim ɗinmu, ta ina zai lalata ma tarbiyya idan ba shigowa ciki kai ba? Duk wanda ce tarbiyyarsa za ta lalace a nan, in lalatawar ma ake, sai dai in ciki misali yake tunanin ya shigo, to me haɗin nan cikin nan da waje? Kai akan hanya kake tafiya, nan guri ne a killace. Don girman Allah a dinga duk abin da za a yi a dinga yi ana jin tsoron Allah. Wasu mutanen ba komai ba ne a zuciyarsu face ƙiyayya da hassada da kuma ƙiyayyar ita harkar tamu ta fim, wanda kuma da yawa daga cikinsu wasu wallahi gani suke ɗan fim kamar wani kafiri ne ko wani ɗan wuta ne ko waye. Kuma abin da suka kasa sani shine a cikin 'yan fim ɗin nan akwai waɗanda da billahi lazi la ilaha illa huwa, ɗaya daga cikin wanda yake wannan, ɗaya daga cikin biyun wanda ya assasa wannan abin, wallahi mummunan halinsa.
Sai dai Sultan ya fito ya bayyana cewa shi ba bai ga dalilin tada jijiyar wuya ba. Abu ne da da yana karɓar hayar gidajen a unguwar ta Ɗorayi. Yanzu ya gina nasa zai dinga fim ɗin a ciki. Menene laifi dan ya daina aro yayi nasa? Inda ya dogon jawabi don ya wayar da kan mutane game da gidan. Daga ƙarshe ya ba da sharaɗin in ba a sanya gudanar da abin da ya niyyar yi a gidan, to a siyi gidan a bashi kuɗinsa.
Assalamu alaikum jama'a, barkan ku dai. Yanzu yanzu nan wani sako yake riskata, aka turo min shi, wani sako da Premier Radio suka buga cewa wai 'yan Ɗorayi sun kai ƙorafi cewa ba sa son film house a Ɗorayi. To wannan abu ne mai sauƙi. Dama tun farko wallahi sai da injiniyan da zai gina min gurin sai da ya bani shawara. Ni ne taurin kai ban ji ba saboda tunani na wai irin mai kishi, ina kishin unguwata. Sai ba da ya bani shawara cewa kada ka zo ka narka irin wannan dukiya taka irin wannan ghetto area, saboda yawanci duk inda zaka samu yawanci unguwannin inda yawanci ake yawanci masu ƙaramin ƙarfi ana samun matsaloli irin waɗannan. So wannan abu ne mai sauƙi, ba komai ba ne. Tunani na kishi ne da son samawa matasan mu, kasancewar unguwa tana da yawan matasa kuma ba su da aikin yi. Nake ganin idan aka buɗe, saboda yawan shige da fice mutane da za su dinga zuwa, musamman baƙin fuska wanda za su ka gayyato ka yi shooting ɗin fim ɗinka, maybe at least ko me mutum ya shigo ya siya ko ka sama wani aikin yi a gurin, ka ƙara yawan aikin yi da kake sama wa mutane da kuma matasa. To amma tunda wannan ƙungiya wacce ni ban ma san ta ba gaskiya, duk ƙungiyoyin da na zauna da su ban san wannan ba, ina tunanin sabuwa ce aka buɗe ta on purpose. So saboda haka wannan ba damuwa ba ne. Zan ɗan yi ƙarin bayani a taƙaice ga waɗanda ba su san menene film house ba don su fahimci me ake nufi da film house. Film house wani guri ne da idan za mu yi shooting films wanda daily ko da yaushe ana yi. Alal aƙalla a Ɗorayi ma yanzu akwai gidaje waɗanda ake ba da aro ko muke haya muke yin shooting fina-finai, musamman ana da buƙatar gidajen talakawa wanda daman su ba su da wahalar samu. Waɗanda suka fi bamu wahalar samu shine idan za ka yi shooting ɗin gidan wani minista, kana so ka nuna wani zai fito a minista ko wani a hamshaƙin mai kuɗi, to suna matuƙar bamu wahala wanda har sai ta kai ga muna zuwa muna 'yar murya A guraren gidajen masu kuɗi na garin nan namu, a yi 'yan murya ko kuma sannan a saka mana maƙudan kuɗaɗen da za mu biya don mu je mu shooting kawai a iya falo, wanda kuma shooting ɗin kana yi ana ce ma mai gidan ya kusa tasowa, yi maza, ya kusa dawowa, ko mai gidan bai tashi daga bacci ba, yi maza ka tashi ka ɓata mana lokaci da waye da waye, wanda normally babu wata unguwa a Kano da ba a shiga a yi shooting ɗin fim. Babu wata unguwa da babu gidan da ake ba da haya a shooting ɗin fim. Hakan yasa sai muka ga maimakon wannan yawon haya da muke ana wulaƙanta mu, bari mu gina namu wanda za mu zo yanda muke shiga gidaje da matayen aure mu yi shooting, sai dai matan aure su ɓoye su ɓuya, mu kuma mu zo mu yi shooting, ko kuma muke zuwa gidajenmu mu yi shooting da matayenmu, sai dai a yi ta rigima suna ɓuya, ana zuwa muna shooting. Bari mu gina inda za mu zo mu yi shooting ɗinmu ba tare da mun takura wa kowa ba, kuma ba tare da wata mata aure ta an ga wata mata aure ba ko wani abu makamancin haka. Shooting ne wanda ake yi daily kuma ko da yaushe ana yi, wanda kuma doka ta ba kowa damar yi shooting. Shooting a ko ina ana yi a Kano. Kawai shooting permit zaka je ka nema, matukar kai cikakken dan fim ne. So amma wannan abu ne mai sauƙi, wannan shine ake nufi da film house. To amma tunda wannan ƙungiya ta ce ba ta so, abu ne simple. Ni fa ba bakon zafi bane, bare in zo mi ta rigima da ku ana wallahi tallahi ana da ku, a'a babu wannan. Tunda kun fi so yan unguwar su zauna su ci gaba da shaye-shaye, suna satar waya, matasan unguwar suna ba su da abin yi, ba su da kaza, to ku zo ga ku ɗauko dillalin da ranku yake so da kanku, ku zo ku yi wa gurin nan kuɗi. Wallahi ku ɗauki kuɗi na ku bani, gobe ma ku ruguje ku yi duk gina duk abin da ranku yake so, billahi lazi. A matsayin, amma in ba haka ba, a matsayina na ɗan ƙasa wanda ya bi dukkanin wasu ƙa'idoji da dokoki ya gina abinsa kamar yadda kowa yake bi, kamar yadda ka gina gidanka haka ni ma na zo na gina gidana. Kana ɗan unguwa, ina ɗan unguwa, wata kai zuwa ma kai ka same ni a unguwar ka ce a'a ni ba zan gina nawa ba, kuma ba za ka siya ka bani kuɗin ba, a'a sai dai ta dole ka hana ni, ni ma sai dai na dawo na zama ɗan shaye-shaye, na ɗauki adda ana sare-sare da ni, shine zaka ji daidai mun yi daidai wa daida. A wannan ba zai yi ba. Zo ku siya ku bani kuɗi na, ku ruguje ku gina duk abin da kuka ga dama, ba ta da hankali ba rigima. Na gode wannan ƙungiya, ne muku fatan alkhairi. Ina jiran ku sai kun zo ciniki, ku turo duk wanda kuke so ku yi, in ni da ku za mu yi, in kuma kotu ma za mu je mu yi a gaban alkali, in kuma duk inda kuke so mu yi, in kuma gaban mai unguwa za mu je, yanzu na fita ma zan biya ta gurinsa insha Allah. Mu je ku zo mu yi ciniki, ku bani kuɗi na, ku ruguje ku gina abin da yake ya dace a gurin. Ne muku fatan alkhairi. Wassalamu.
Sai dai a wata tattaunawa da aka yi da 'yan unguwar da suka kai ƙarar Sultan ɗin, sun bayyana su yaudararsa aka yi, ba a nuna musu ga abin da za a yi ba, har sai da aka gama komai kafin aka faɗa ko aka fara tallatawa. Kuma zancen asiri gida da yake yi, ai yarinta ce, su suna magana ne akan saba ka'ida da doka. Tunda ba su yi wannan ƙorafi ba sai da suka tabbatar abin ya saba ka'ida.
Cewa a wannan gidan.
A ɗan jarida ya tambayar ya aka yi aka yi linta, aka yi rufi, aka yi fenti, aka yi furniture ba tare da hankalin ya kai gare shi ba. Wato abin da muke zargi, yaudara ce ta shigo ciki. Guri ne na asibiti aka ce za a yi, mutane sun yi murna, sun yi farin ciki. Ko da asibiti ne na karɓar kuɗi ba na gwamnati ba ko na sadaka, a yi ci gaba ne ga al'umma, ga wanda yake da hali sai ije. To amma daga ƙarshe yawanci dama irin wannan barna tana zirarowa ne ta hanyar yaudara. To da aka kai ƙarshe ruwa take ne cike ganin kamar ruwa ta sha, sai kawai suka bullo da maganar ai ga abin da za a yi da shi. Amma ba mu muka hasashe ba, shi ya faɗa da bakinsa, ya yi tallan ma abin, kuma ya ce za a sa ranar ƙaddamar da shi. Saboda haka magana ce daga bakin mai ita, ba wai magana ce ta hasashe ko zato ba.
Amma yanzu idan ya ce wannan ƙudurin nasa na cewa idan za a sayi gurin, kun shirya ne domin ku sayi gurin ya tashi ba wajen?
A ɗan jarida ya yi wannan magana ta cewa to shikenan, tunda ba mu gamsu da wannan aiki ba, ya za a yi, za mu iya sayan gurin kamar yadda ya yi kalubalance mu da shi? Ai magana ce ta yarinta gaskiya. Muna maganar doka cewa bata ba shi dama ya irin wannan abin ba, kuma muka rawaito doka ta hukumar tace fina-finai, ba da ka muka yi ba. A petition ɗinmu mun yanko musu shashi, kuma mun gaya musu cewa wannan abin ya haramta, in ya so gwamnati ta yi alƙalanci da tabbatar da haka. Saboda haka ba magana ce ta a saya ba, magana ce ta an yi haramtaccen abu a kawar da shi daga bayan ƙasa saboda zama.